Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya ganta 'yar ƙarama ba ta tsawo ba ta dire ta faɗi, shi kuma ya ganɗan-ganɗan sai ta ƙoƙarin tsokana yana taro ta wai zai gwada ƙwanji da ita.
Ai ka san yawanci maza suna rena mata, sai a ga mace a rena ta. Yarinya ne irin gajerun nan ƙaƙƙarfa, shi kuma yaro ya je ya tsokano ta.
To fa lalle an yi gumurzu da ɗauki ba daɗi, dan tun a turmin farko kowa ya fara sanin matsayinsa.
Ƙwarai da gaske kuwa, ashe mai yaji ce wannan. Yana taɓa ta da ta kwashe shi sai ana ke ke ke.
To an dai yi zargin bayan ya ji me ya ji wuya ta yi wuya ba mafita, sai kawai ya taune mata warin kan mamanta na dama, yanzu sun tafi kotu.
Suka yi kokuwa da ita har ya cize bakin nono ya cire, shi ne ka gani har ya kai ga kotu.
To koya aka yi a kotun? Su kuwa wasu masoya guda biyu sun maƙale wa juna sun kasa ɓamɓaruwa. Tsawon lokaci suna ta sansanar junansu, amma kuma aure ya gagara yiwuwa.
Haka ne.
To ko me dalilin maƙale wa junan tsawon lokaci ba auren? Allah dai ya kiyaye je kaka dawo, kar daga baya a zo ana yin kuskus da ɓoye zance bayan kuma gasu da ya shigo ciki. To amma dai za mu warware zare da abawar zancen idan mun je cikin shirin. Su kuwa al'ummar garin Mujin Kanawa a ƙaramar hukumar Bagwai cewa suka yi su fa sun gaji. Kullum ana ta ce da su su gafara gasa nan, amma kuma har yanzu ko ƙaho sun kasa gani.
Ba mu da hanya.
Kama abin da yake so ya koma
ya muke ba asibiti ba hanya.
Ya zira mana ido, ya ban mu da wahalar mu, ya ban mu da hanyar mu. Ya ranar da teno ta kuma dawowa ya kuma dawowa.
Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi kuna ina maziga magulmata masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Ma'aiki ya gano yadda kuke ƙarewa a lahira idan an mutu ba a tuba ba.
Wasu mutane da ake yaga bakinsu, annabi ya tsorata ya ce wa Jibril su waye ake barka bakin ake yaga shi.
To sai ka bincika ka tambayi kanka ko shin kai da ke da su ko kuna cikinsu ne, idan kun jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Masarautar Rano ta kafa dokar hana cire duk wata yarinya da ke tsaka da karatu a makarantar firamare da zummar yi mata aure, tare da sanya dokar duk wani yaron da ya cancanci shiga makaranta to a tabbatar da cewa an sanya shi a makarantar yankin masarautar domin taimakawa rayuwar yaran masu tasowa. Mai martaba Sarkin Rano Dr. Muhammad Isa Umar ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a wajen taron bikin da aka gudanar na ƙaddamar da sabbin yara masu shiga aji ɗaya na shekarar 2025 zuwa 2026. Taron kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana shirinta na ɗaukar matakan da suka dace tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro domin ganin an gudanar da ƙarasa zaɓen ɗan majalisa na Gari da Tsanyawa da na cike gurbin majalisar jiha Bagwai da Shanono cikin lumana, gaskiya da kuma adalci tare da inganci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ta cikin saƙon murya da ya aiko da FM a yammacin wannan rana. Ta wata kuwa babbar kotun Kano ta bayyana cewa a ƙa'idar doka kuskure ne wani jami'in kotu ya kai wani mutum da aka yi zargi da wani laifi zuwa gidan gyaran hali ba izinin alkali ba. Tana mai cewa duk ma'aikacin da aka samu da aikata irin wannan laifin zai fuskanci hukunci. Mai magana da yawun babbar kotun Kano Babaje Ibrahim ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon da FM Kano a ranar Alhamis. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Abdulsamad Kabir da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu mata masu juna biyu suke fita wai za su unguwa, bayan kuma ya riga ya tsufa ya zo dab da haihuwa.
Sakon farko cewa yake wallahi Baba Suda abin yana yi min ciwo idan har na ga mace mai tsohon ciki tana yawo, Allah ya kyauta, in ji Adamu Idris Lawan. Anas Yusuf Dan Ziyal cewa yake asalan Baba Suda, rashin sanin ciwon kai ne da raina mazajensu. Jabir A Muhammad Kura cewa kake Suda sarkin labari, mazan ne ba su da kishi, ba sa kula da matan. Yakubu Ya'u Dan Fulani Dogon Kawo cewa yake dan Allah mata ku daina gangancin zuwa unguwa. Za kuma mu je ga saƙon Yusuf Khalid Ali inda ya ce ya yi mamaki, Allah ya kyauta mana. Safiya S. Nuhu ko cewa take rashin damuwa ne da kansu. Bari mu karkare da saƙon Asiya Bala Musa inda take cewa Baba Suda gaskiya wasu matan ba su da haƙurin fita idan cikinsu ya tsufa. Haka naga wata ta je yawon cefane da tsohon ciki, haihuwa ta kama ta a hanya, sai mu muka taimaka mata, sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani sangamin ƙato ganɗanɗan saboda ya ji ana faɗa cewar wai mace daddawa ce komai girmanta, namiji ne barkono sarkin zafi mai yajin gaske. Ai kuwa sai kawai ya yarda. Ya ga wata maƙociyarsu ‘yar ƙarama ta dire te ƙwari te faɗi ba te tsawo ba. Yayi ta ƙoƙarin tsokanarta yana taro ta wai zai gwada ƙwanji da ita, ita kuma tana ta kaucewa, ya zata tsoro ne ashe gudun magana ne, rannan dai sai ya bi ta har gida ya taro ta.
Ya shigo ne yana tambaya, sai na ce mashi wanda yake tambaya ba ta nan, sai gan guduma kusa da ni, sai ya fita sai ya dawo zan ba shi aro, na ce mashi a'a babana ya hana ni, sai ya biyo ni har cikin ɗaki.
To fatin a turmin farko kowa ya fara sanin matsayinsa, don an yi zargin da ya ji wuya ta yi wuya sai kawai ya taune mata kan warin mamanta na dama. Lamarin da ya sa shi da mahaifinsa suka yi tabin iyayenta suna ban haƙuri. Ƙarshe dai aka je wajen 'yan sanda, su kuma suka yi bincike suka caje shi da laifin shiga gida ba izini, tare ma da haddasa rauni. Suka kuma kai shi gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, Malam Sani Tanimu Sani Hausawa, ya kuma amsa yayi, amma fa sai dai shi da mahaifin nasa sun ta tuba suna ta magiya, don haka sai kawai gyatumarta ta ce to sun yafe.
Na duba na gani na ce to in ban yafe ba ya riga ya jima yarinya ya bi ta har cikin ɗaki na ne ma suka yi kokuwa da ita har ya cize bakin nono ya cire, shi ne ka gani har ya kai ga kotu, na buɗe bakina na ce na yafe mashi.
To kotun da ta ce ko sun yafe ai akwai laifi na gwamnati a laifukan guda biyu, ɗaurin wata 6 ko kuma ya biya zaɓin tara ta ₦30,000. Ai kuwa nan da nan sai ta godiya ya biya tarar aka sallame shi, shi ya sa ma ba mu yi magana da shi ba, amma dai jama'ar gurin da aka yi shari'ar a kan idonsu sun yaba wa ƙoƙarin wannan mahaifiya da ta yafe.
A wannan kuma ta burge ni da aka zo ana magana ta ce a'a ai tsautsayi ne daga Allah, ita ba ta neman komai a wajensu na magani, ta yafe masa, Allah ya shirya kuma ya daina irin wannan, ta masa ma faɗa tsokana ba ta da daɗi. Ya yi ladama sosai domin muna tsaye mun ga jikinsa ma rawa yake yi, ga mahaifinsa a gefe. A yanda na ga yarinyar, yarinya ne irin gajerun nan ƙaƙƙarfa, shi kuma yaro ya je ya tsokano ta.
Shi da ganin kitse yake wa rogo.
Ƙwarai da gaske kuwa, ai ka san yawanci maza suna rena mata, sai a ga mace a rena ta, ashe mai yaji ce wannan. Yana taɓa ta da ta kwashe shi sai da ta kai shi bakin Allah kiyaye da alamiya ta jefa shi, sai ana ke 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 sai ta ajiye shi a ƙasa. To zafin wannan da ya ji kuma ga kunya, kawai sai kama mata bakin nono kawai ya gutsire.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara akan wannan al'amari.
Maryam Ɗanliti ta ɗora hannu a ka ta ce inna lillahi, jiyo ta lukutar masifa, Allah ya mana tsari da muguwar kaddara. Aliyu Ibrahim dan Hassan ya ce ka ji ragon maza, kana namiji madakin kare ka tsaya kana faɗa da mace mai kallabi. Da matsiri macijin mata sai a hattara a nan gaba, Allah ya kyauta. Imran Musa Jahun ajiyar zuciya ya ce rayuwa kenan, Allah kar kai ga aikin da na sani. Abdullahi Wali zuwa ciki shi ma hannun ya ɗora a ka ya ce suwana kamata ya tafi gidan dambe, a nan ne zai haɗu da su shago, daga nan sai ya turɓune fuska ya ɗaga kwanji. To amma Nasir Bobo tambaya yake wai yana so ya ga inda akwai hoto ko bidiyo, duk da dai ya ɗora hannu a katin ma kafin a nuna masa. Yasira Sani ita ma farawa ta da suwana ta ci gaba da cewa me ya kai furazani in ba ƙazanta damu ba. Daga nan sai ta zafe haɓa muka bata da tambayar ta. Abba Jesu ya ce ai dama dai da niyyar hakan a zuciyar shi tunda bata kula shi ba, amma ya bi ta har gida, Allah ya sawaƙe. Hamisu Shuwa wa ɗan bagina ya ce kai dai ka ji kunya, dan Allah wannan da me zamu kira shi, ai mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Na so ɗaukar ra'ayin Nuru A. Limawa da Muhammad Ibrahim da Muhammad Inuwa da Abubakar Abdulrahman da Maimunatu Aminu da Ismaila Yakubu da Mansur Sani unguwar Taiki, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla an yaba da aikin mai dala, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara yada zango a masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar ta bakin limamin Malam Dakta Gwani Fasihu Muhammad Ɗan Birni, wadda ta mai da hankali akan kuna ina maziga magulmata masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Ma'aiki ya gano yadda kuke ƙarewa a lahira idan an mutu ba a tuba ba.
Wasu mutane da ake yaga bakinsu, annabi ya tsorata ya ce wa Jibril su waye? Ya ce wa'innan musha'una bin namima, waɗanda ba su da aiki sai haɗa wancan da wancan gulma, a ɗau maganar wani a haɗa wani wacce kuma za ta iya jawowa zumunci ya lalace, amma ba su damu ba. Shi yasa ake barka bakin ake yaga shi. Sannan ya ga wasu kuma mu'allaqina bi alsanatihim, su kuma da harshen su aka rataye su, su kuma aka ce waɗanda suke yin ƙazafi da sharri ga mummune maza da mummune mata kan abin da ba su yi ba amma su yi musu sharri, to su azabar da ake musu a ranar lahira kenan.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za mu biya ta kasuwar mu ɗauko tallan wajen Muhammad Umar Sharaɗa. To nan kuma al'ummar garin Mujin Kanawa ne a ƙaramar hukumar Bagwai suka ce su fa sun gaji da gafara sa bayan kuma har yanzu ko ƙaho sun kasa gani. Saboda tun farkon ƙarnin siyasar da ake ciki a yanzu har kawo yanzu. Ba ruwa ba asibiti ba makaranta ba hanya, kai ko mara lafiya za a ɗauka sai dai a goya shi a jaki. Don wani tsoho ma da ya gardama ya ɗauko keke, ƙarshe keken ya zame masa kaya kamar zai ɗauke shi aka.
Wallahi tallahi bi ne keke na Qur'ani so ne saba a wuya ranar.
Daga Rawul zuwa da ya ka ne baba.
Mutum ne zai kama abin da yake so ya koma
ya muke ba asibiti ba hanya.
Ya zira mana ido ya ban mu da wahalar mu ya ban mu da hanyar mu ranar da teno ta kuma dawowa ya kuma dawowa. Ku matasa idan kun yarda to mu manya ba za mu taɓa yarda ba.
To fa bayan dattawa da matasa har ma da masu gari da liman sun halarci taron miƙa saƙon zuwa gun mahukunta.
Hanya da ta taso daga kwanar Gogori zuwa kwanar Sabaru mai tsawon kilomita 7. Akwai asibiti da muke nema tun wajen shekara 10 da ta huce ko 20. Har mun ma ware wurin filin da za a yi mana, Allah sa ba a yi ba har yanzu. Akwai wutan lantarki da ake ta nema tun cini ba tun yanzu ba, ita ma Allah ya sa har yanzu ba a yi ba. Makarantun mu sun lalace da kwano da kujeru duk babu.
To a matsayina na limamin wannan gari na Moji
ƙarƙashin mazaɓar Gadanya,
kamar yadda mai unguwa ya faɗi matsalolin su ne dai wanda mun daɗe muna fafutuka.
Mota yanzu ba ta shiguwa ba yadda zami wani lokacin ma har a jakuna.
Muna ƙarƙashin iko na gwamnati kuma muna ta nema duk matakan da ya dace, muna ta ƙoƙarin bi. Don Allah a duba mana a taimaka mana.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana yayyo ku, rabana yayyo mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan.
To ma ji magani an binne tsohuwa da ranta, ko Allah zai sa ta sake zani ai abin da idace. Za mu je ga labarin Wasu masoya guda biyu da suka maƙale wa juna akai-akai su ɓamɓaru abin ya gagara. Tsawon lokaci suna ta sansanar junansu, amma kuma aure ya gagara yiwuwa tabɗijan. To ko me dalilin maƙale wa junan tsawon lokaci ba auren? To an dai auna arziki, yau kotu ta ce a ɗaura musu aure, har ma an ɗaura ɗin. Ga dai jakada Abubakar Sabo da warwarar zare da abawa.
An dai ɗaura auren ne a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Sabon Gari ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa. Tun da fari dai wata matashiya ce mai suna Amina Sa'idu da ke kwana ɗan gora a ƙaramar hukumar Kiru ta yi ƙarar mahaifiyarta mai suna Usaina Salisu da kuma ɗan uwan mahaifinta Malam Ibrahim kan cewa tana buƙatar aure, amma sun ƙi aurar da ita ga abin ƙaunarta, wato Abubakar Bello. Sai dai a martanin waɗanda aka yi ƙarar sun ce sun ki ɗaura mata auren ne saboda ba su gamsu da aƙidar wanda take so ta aura ba. Sai dai a wannan rana kotun ta yi umarni da ɗaura musu aure, an kuma ɗaura ɗin akan sadaki ₦200,000, sannan kuma mijin a karan kansa ya yi mata kayan gado da kuma kayan lefe, wanda yanzu haka a iya kiransu ango da amarya. Kotun dai lokacin da take hukunci ta ayyana cewar waɗanda ake karar sun gaza gamsar da kotun da hujjojin da za ta dogara da su ta hana yin auren. Bayan fitowa daga kotun dai mun zanta da lauyan mai ƙara Sale Idris Bello.
Sun kawo hujjoji, mun kawo hujjoji, an yi dambarwa sosai. Kotu ta gamsu da cewa tun da ya yarda da Allah da annabawa da ranar lahira da kaddara da littattafan Allah, ba yadda za a ce masa ba musulmi ba, za a iya bashi aure. Kuma kotu ta ɗaura auren a yau.
Ita ma amarya Shaguda ta magantu.
Haka ne. Alhamdulillah, na gode wa Allah an ɗaura aure na.
To a hannu guda akwai batun mahaifiya da aka ce an samu sato kasa kasi. Ko mahaifiyar nan tana da muhimmanci a rayuwa. Za a koma ba ta haƙuri a ci gaba da mu'amala kamar yadda.
Insha Allahu.
Sai dai a ɓangaren waɗanda aka yi ƙara duk ba su je kotun ba, haka zalika lauyansu shi ma bai je kotun ba. Kotun kuma ta ce duk wanda bai yadda ba zai iya ɗaukaka ƙara. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To ala kyauta, kuma yanzu sai batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin yadda wani faifan bidiyo ke yawo a shafukan sada zumuntar, inda aka hango wata baturiya mai suna Jessica tana wasa da wani babban kifi, tana hawa kan kifin ne, shi kuma sai ya cilla ta sama, sai ya kasa a cikin ruwa, sai ta dawo kansa. To sai dai fa a wannan karan an hango bidiyon yadda ya cilla ta saman sai ta dawo a cikin bakinsa, inda kifin ya yi mata rauni har ta kai ga ta rasa rayuwarta. To bayan da yawo da bidiyoyin na Jessica ke yi, an bayyana cewa fa wannan ƙarya ne, domin kuwa an ƙirƙire shi ne ta hanyar fasahar nan ta artificial intelligence, wato AI, inda al'umma da dama suke cewa ai ita AI ɗin nan ma za ta iya haɗa yaƙin duniya, Allah dai ya kyauta. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ya kamata mutane su dinga bambance bidiyo na gaskiya da kuma wanda ba na gaskiya ba. Sai kuma wasu da ke cewar ko ma dai menene, wannan bidiyon ya nuna mutane darasi. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da aka dawo fafata gasar Premier League a yau Juma'a, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, inda mutane da dama suke cewa dan Allah jama'a mai da hankali a yi sufota ba da gaba ba. Sai kuma wasu da ke cewar to an dawo, fatan masu ƙwallon ƙafa za su shiga taitayin su, kar su bari ƙwallo ta haɗa su faɗa da ɗan uwansu. Su kuwa wasu cewa suke yanzu za su fara hana mutane bacci. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a. Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.